Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk duniya gaba ɗaya. Kamar yadda aka saba ji, a yau insha Allah za a saurari khususiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓoyayyu wa'inda suke a cikin a ɓoye daga bakin maulanmu Shehul Ashiya'u Muhallin Nazari Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake a cikin Nigeria, sannan kuma a cikin Nigeria a cikin garin Kano. A cikin garin Kano yana da zawiyoyi da dama, wanda mashahuran zawiyarsa akwai zawiya ta Adakawa, sannan kuma akwai zawiya ta Bacirawa.
La ƙara lafiya.
Maimaita Madina.
Min wanda insha Allah a wannan lokaci a cikin wannan gidan TV mai albarka mai suna Abba Graphic TV za a saurari wannan hususiya saboda 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙara fa'idantuwa, sannan a ƙara gano girman ƙadarin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Tare da kuma wasu gwalagwalan hususiyoyi da kuma wasu karamomi na manzon Allah da mu'ujizoji da Allah ya keɓance shi da su daga bakin wannan maulana, wato Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda ake faɗa, wa'inda suka saba ganinsa su ƙara ganinsa, wa'inda ba su taɓa ganin shi ba to gashi shine Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina.
Kano.
La ji kan yaya.
Kuma ma'ana hasken Kanawa, kuma hasken Nigeria, hasken duk duniya gaba ɗaya, wanda ya samu lamuni daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadarar Muhammadiyya, kuma Tijjaniya, kuma Ahmadiyya, insha Allah kuma Ibrahimiyya, a wannan hadara mai albarka.
Sallallahu
Kai tsaye yanzu za mu tafi kan shehu, wanda in Allah ya shi zai kwankwaɗa mana soyayyar manzon Allah a wannan gidan TV mai albarka kamar yadda aka saba a kowane lokaci. Allah ya kara lafiya. Bismillah.
A lafiya a sako da manzan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka, kamar inda aka sani, saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To, kamar inda aka sani, na sha faɗa, in faɗi kaɗan daga ciki, Annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci Annabi da wasu abubuwa masu girma, masu martaba, masu daraja, masu matsayi, wanda hatta kai Allah ya saka Annabi Muhammadu a cikin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, wanda duk mai ƙaunar manzan Allah idan ya ji yadda Annabi yake, to ya san addinin Allah ba zai taɓa yiwuwa ba sai da manzan Allah. Imani ba yiwuwa sai da Annabi Muhammad. Duk wani abu da za ka motsa na Allah sai da Annabi a ciki abun zai motsa. In Annabi baya ciki, to wannan abin bai sai motsa ba.
Abin da ake kira da khususiya, abin da Allah ike ɓanta ibe annabi shi kaɗai, bebe annabawa ba, bebe mala'iku ba, bare kuma
La ƙara lafiya.
sauran tarkacen mutane. Wai abin da aka ce ba a be annabi matsayin ba, ba a be annabi mursali matsayin ba, ba a be mala'ika matsayin ba, ba a be mala'ika mursali matsayin ba, to kuma sai wa? Mu tarkace? Mu alfarmanmu, darajarmu annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu da sama da shi.
Babu.
To, ‘yan uwa, kamar inda aka sani, a khususiyar annabi ƙwaya 100 da na fitar, in Allah da za a faɗe ta ɗaya bayan ɗaya, don ka ji yaya annabi yake. Ka san annabi shine addini, annabi shine musulunci. Ba ka ji ana cewa addinin Muhammadiyya? Haka ba ake cewa, ko ba ake faɗa ba? To, ko kana son annabi, ko ba ka son annabi, ko ka yadda da annabi, ko ba ka yadda da annabi ba, ko ka gane girmansa, ko baka gane girmansa ba, ko ka san darajarsa, ko baka san darajarsa ba, ko ka san girmansa, ko baka san girmansa ba, in ka ji abin a bakina ka san annabi Muhammadu. Allah bai ƙirƙiri abu irin manzan Allah ba, kuma ba zai irinsa ba. Da farko na faɗa maimaita. Allah subhanahu wa ta'ala tun a khaliqu zarran ɗauko susiyar daga farko. Da ya tashi don ya nuna annabawa sirrinsa, Allah bai ƙirƙiri kowa ba, shi kaɗai ne tak ba tauhidi don a fahimta. Ba mu ce manzan Allah Allah ba ne, shi ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan uwan Allah ba ne, a'a, bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, amma a wajen Allahun Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba.
Ƙara lafiya.
Ka buɗe kunnenka ka ji, in memorin brecha ka baya ɗauka, to buɗe yanzu ba ma annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Muna godiya shehu.
Ka san inda manzan Allah yake.
Ƙara lafiya.
Allah da ya tashi, kamar inda aka sani, a cikin sifofi na Allah ba mu faɗi kaɗan daga ciki, don kan wasu ce, ka zo sai su an ce, "Ka ji ko? Ya ce kaza ne." To don nuna ma cewar shi Allah ya tsarkake kansa da kansa, da ya tsarkake kansa da kansa, ya kaɗaita kansa da kansa, sai ya ɗauko wannan ifi so ice da kai za mu yi tafiyar. In ba kai ma ba tafiya akan bayina gaba ɗaya, sai da kai za su iya tafiyar. Allah subhanahu wa ta'ala mun sani ba shi da farko, ba shi da tsakiya, ba shi da ƙarshe. Kuma shi ne farkon, shi ne tsakiya, shi ne ƙarshe, shi ya tsara su.
Ƙara lafiya.
Allah a sifarsa, shi Allah ba namiji ba ne, shi ba mace ba ne, shi ba khunsa mushkilin ba ne, shi Allahu, wato mata maza, shi ba haka yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala a sifarsa baya ci, ce na ɗaya, baya sha, baya sha'awar komai a tsarin siffarsa, baya buƙatar komai a gun bayinsa. Sannan ice Allah subhanahu wa ta'ala a tsarin siffarsa sai kore komai. Ice ba ni da uwa nawa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka.
Ƙara lafiya.
Allah ce ban da ɗan uwa, ban da mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irina, ba kwatankwaci na, ba tamkata, ba siffata, ni kaɗai ne ƙwallin ƙwal tallin tal, na gagaru kowa, na ishi kowa, na buwayi kowa.
Ƙara lafiya.
Ni ne a sirrina na la ilaha illallahu. Ban halicci kaina da kaina ba ni Allahu, kuma ni Allah ba halitta ta aka yi ba, a'a, haka na fito su kutum Allahu. Ka zo kai zamani ana Allah, Allah, in kashe ka. Ka ban ina nan Allahu na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ka ji siffa Allah. Sannan a siffa Allah ta gaba ice ba na bacci, ba na gyangyaɗi, ba na gajiyawa, ba a sa ni, ba a hana ni, komai ne daidai ne, kuma ni a kangare nake. Ka ji siffa Allahu. Kai na ce ma ka kangare sai a ce ya haka, ba ka da mai gaya ma, ba ka da mai gaya ma ka ji. To shi ko Allah a kangare ke, ba a sa shi, ba a hana shi.
Baya kuskure, komai yayi daidai yayi, kai za ka yi kuskure, kai za a sa a hana ka, ba kai za ka karɓi umarni da hani ba. To shi Allah ba a cewa yayi, ba a cewa ya bari. Ka ji matsayin Allahu. Sannan a sifa ta Allah subhanahu wata'ala baya bacci, baya gyangyaɗi. Shi ya ƙirƙiro baccin ya saka mana, ya ƙirƙiro gyangyaɗi ya saka mana. Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro mutuwa, ya ce zan kashe ku, ni ko ba zan mutu ba, ni raye ne abadan har abadan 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 abadan. Ka ji sifa Allahu take. To da ya tashi dan ya nuna ma girman kadarin Annabi Muhammadu, Allah sai ya tara, sai ya kirkiro arwahu, rayuka na annabawa, ya kirkiro rayuka na annabawan mursalai, ya kirkiro rayuka na mala'iku, ya kirkiro rayuka na mala'ikun mursalai, ya kirkiro tun daga ran Annabi Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen ‘ya nan gaba da za a haifa. Allah ya fitar da arwahunmu gaba ɗaya tara a saman saman bakwai inda ba sama. Ka san aka ce saba a samawatin ɗibaƙa, in ka tsallake sama ta bakwai ka daina ganin sama kuma. A sai dai ka tafi irin su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, kaharutu da makamantan fadoji ga sunan na Allah ba su da iyaka. Shi ya san iyakarsu sai Annabi Muhammadu. Dan shi ya je ikure su gaba ɗaya. Annabi Muhammadu kenan, alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa Allah sai ya tara wa'annan arwahu gaba ɗaya, da rayukan me, da rayukan aljanu gaba ɗaya, da rayukan dabbobi, da na tsuntsaye, da na ƙwarika, da na itatuwa, an gane ko, da rayuka na duwatsu, da na ƙasa wannan da muke kanta, da rai na sama ta ɗaya tana da rai, ran sama ta biyu, ran sama ta uku, ran sama ta huɗu, ran sama ta biyar, ran sama ta shida, ran sama ta bakwai, har izuwa mustawan, har izuwa wato ainihin Sidratul Muntaha, ranta ita kanta ba tana magana ba, ita ce ya ce ta gwal, amma magana take yi. Sannan Allah subhanahu wata'ala da rayuka na abubuwa iri-iri na malakutansa, har izuwa rayuka na alkursiyun Allah, da rayuka na aljanna, da rayuka na ita al'arshin wata ita ce kankat, ba ta da sama, ba ta da ƙasa, ba gabai, ba yamma, ba kudu, ba arewa a cikin al'arshin Allah. Shi sa an je kanta an gama. Za ka ji inda manzo Allah ya taka kanta, ita al'arshin da ake magana kanta. To kuma akwai matsayi sama da wannan? Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara dukkan waɗannan rayuka, sai ya jefo tambaya don ya nuna ƙadarin manzon Allah. Ya ce alastu bi rabbikum, kai rayukan nan ku bani amsa, ba ni ne ubangijinku ba ne? Ka kalli girman su Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, sauran mala'iku su ruhu ɗin nan da ake faɗa suka yi shiru. Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Dawuda, Annabi Sulaimana, duk annaba suka yi shiru. Annaba da mala'iku sun kasa bai Allah amsa. Ya mu farar hula, za ka iya magana? Sai ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sai motsa, ya zuhuri, ya fito ƙarara, annaba suka ga wani irin abu ya fita daga cikinsu, mai ƙyalƙyali, mai sheƙi, mai haske kamar gol. A ya fice gol, kamar lu'ulu'i, ya fice diamond, kamar zabar jedin, ya fice marjan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah. Kai Annabi da kyau ike, kyakkyawa ne, dallele, zurere, ɗan ɗasheshe. Manzo Allah kenan. Duk wata halitta mai kyau tana ƙarƙashin bayan Annabi Muhammad. Ko me shi kuwa, in farana ta tunkaro Annabi dusashewa take, in wata ya tunkaro dusashewa yake, bare taurari, bare kai ɗan adam, waye ga mummuna. Manzan Allah kenan. Ai da an zo kansa an gama. Sai zuhuri Allah da iga Annabi ya fito zai ba da amsa, shi kuma Allah sai buruzi ya fito a tinkin tsuran zatin Allahunsa, ya sa hijabai, mala'iku ba su gan shi ba sai Annabi da ya gan shi. Annabi ikalli sirrin Allahu, Ice bala anta rabbuna, haka ne, kai ne Ubangijinmu. Ai Allah ya ce na rantse da sirrin zati na na la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Na san in ne tambaya kaf halitta ta ba mai ban amsa sai kai habibi Rasulillahi alayhi salatu wassalam.
Muhammadu.
To kaji annabi ya ba da amsa, mala'iku suna ji, annaba suna ji. Sai Allah ya ce da wannan ruhi na manzan Allah, je ka ka shiga cikin joninka. Wannan ruhi na manzan Allah ya rinƙo ta irin tafiya, yana kai kawo itin kari la ilaha illallahu.
Muhammadu Rasulullahi.
Wannan ha'un ɗin da ta ga annabi ya tunkaro ta a ruhi sai ta buɗe hakurin nan ba, ha'un ɗin nan ya buɗe, ya buɗe, ya kai buɗe duniya bakwai. Ka san dai duniya ko? Wa ƴar gutsilan nan.
La ilaha illallah.
Eh, ai ƴar ƙarama ce wannan duniyar. Wallahi in ka ɗau duniya 70 ka jefa ta sama ta ɗaya, ɓata za ta yi. Wannan sama ta ɗayan da kake gani. To malam, abin da yake sama ai yafi na duniya girma.
Muna godiya Shehu.
Sannan yana shiga sai Allah ya rufe ha'un ɗin da sunayensa. Da ba na faɗar su amma ban faɗe su. Da rowa zan yi amma ban fito da su.
Na'am Shehu.
Shine sunansa na ya hayyu ya ƙayyimu. An gane ya laɗifu allaɗifu. Wannan sunan sai haɗe bakin ha'un ɗin. Yana haɗewa sai Allah ya mutsuka bakinsa sai ya fito, sai ga ruhin Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Me ya fito a ruhi sai fito a sunan, asalin sunan da Allah zai tsara mulki da shi. Sai ga mimun ha'un mimun dalun, sai ga Muhammadu ta fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya kalli dalun ɗin ya taɓa shi da kun zama, sai ga Rasulullahi ta zama. Sai Allah ya ce to mala'iku annaba ku shaida wannan sunan na ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Da shi kuma zan yi tsarin mulki, amma ku shaida ni Allah na yi imani da mai wannan sunan shine Annabi Muhammadu. Za ka ji Allah yana cewa wa ana ma'akum mina shahidina. Ai wannan kalmar ai imani kenan, ina tare da ku daga cikin masu shaida. Ba Qur'ani ne ya faɗa ba? Za ka ji Allah ya ce wa ana ma'akum mina shahidin, ni ma annabawa ina tare da ku na shaida da shi. La ilaha illallah. Kaji ba? Kaji ba inda Allah yake gaya annabin. Ai da sai ya ce ku shaida, sai ya ce ni ma ina tare da ku daga cikin wannan na shaida da shi.
Gaskiya ne Shehu.
To Allah ya imani da Annabi Muhammad, sai ya ce annabawa za ku yi imani da shi, mursalai za ku yi imani da shi, mala'iku za ku yi imani da shi, mursalan za ku yi imani da shi. Adam tun daga kan ka zuwa ƙarshen ɗa ko ya, duk wanda zan zaɓe shi in dai zan yarda da shi i yarda da ni, zai imani da shi. Da shi zan yi tsarin mulki, zan tsara shika-shikan imani guda shida, zan tsara shika-shikan musulunci guda shida, kuma zan sa shi a ciki.
Gaskiya.
Allah ya ce annaba 124,000 ku fito, suka fito. Sai Allah ya ce shiga ka zama katama a cikinsu. Shi ne cikon na 20 ɗin, 124,000. To wannan na hudun Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kansu shi ko ba a kansa. Duk ya danna annaba, shi kaɗai ne a sama.
La ƙara lafiya.
Annaba 313 manzanni mursalai. Allah ya ce koma can ma ka shiga. La ilaha illallah. Aka sanya annaba a can ma ya zama shine khatimin nabi'ina wa imamil mursalina. Kaga a nan ya cika annaba, can ya cika manzanni. To me ake nema? A ce annaba ba saboda kai duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin ƙadarinka, manzanni suna ƙarƙashin ƙadarinka. To ai an gama. Ai mu godiyar da muke Allah da ya ba mu annabi. Wallahi ba murnar da nake a rayuwata, billahi lazi tamkar da Allah ya ban annabi. Ina jin daɗi kuma Allah ya taimake ni na san annabi, shi annabin ya san ni na san shi. Allah ya mata mala eh shi annabin yana shaida ta, ya san ni na san shi, shi ya san na san shi, na san ya san ni. Shi yasa ni dama jini na cuɗanya jini aka yi da Annabi Muhammad. Eh, in baka sani baka sani. Shi yasa ka ji yanda nake faɗarsa ba alfahari ba. Yanda na san shi duk malaman da zaka tara ba za ka ji sun fitar da shi kamar da zan fitar da shi ba. To ni wani lokacin ba da muku shiru kan faɗa. Kan tona asiri na tsakanin ni da annabi. Eh, to haka Allah imin wannan baiwar da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba Allah ya muku baiwa da manzo Allah don naka bashi annabi an game ma baiwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Me Allah zai baka fiye da annabi? Ko akwai shi? Babu. Duk wata baiwa in ba annabi aka baka ba shirme ce. Na rantse da Allah shirme ce.
Na'am Shehu.
To Allah ya ce zai tsarin imani da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko Allah subhanahu wataala sai ya sa shika-shikan imani guda shida. Imani da Allah, imani da annabawa, sai ya ce mun saka a ciki. Mu tsaya iya nan ma. An sa annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imani da mala'iku haccan kowa ya sani. Allah sai ya ce za mu tsara shika-shikan musulunci, wannan su ne tafiyar addini gaba ɗaya. Allah sai ya ce farko mun tsara la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
La ƙara lafiya.
Allah ya ce to ya Muhammadu na sa ka kusa da ni, na jingina suna na da naka, in an faɗe ni a faɗe ka, in an faɗe ka a faɗe ni, wa rafa'ana laka zikiraka.
Zikirak.
Haka Allah ce na ɗaga ambatona da ambatakan, an ce Allahu a ce Annabi Muhammadu Allah ya ce kai a faɗe ka ma ni a barni na san ni ake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Manzo Allah ba ya faɗa ba? Man zakarani bi khairan zakarallah. Wanda duk ya faɗi sunana da alheri, annabi ce Allah ya faɗa. An gama ko ba a gama ba?
An gama.
An gama magana.
Saka
To sai aka sa annabi a nan. Da aka sa shi a cikin musulunci a cikin la ilaha illallah ba. Kalli girmanta.
La ilaha illallah.
Allah sai ya jona shi a ciki ce suna sakandamance ka a cikin sunana, suna ɗaya ne.
No.
Ba a rarraba ba. In kaga an rarraba musulunta za ka a ce ka ce ashhadu Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nabi Muhammadu.
Sai ka faɗe shi a karɓi musuluncinka. In ba shi ai ba musulunci. Sai an saka shi za a yi musuluncin shi manzo Allah.
La cikan yaya.
Sai Allah ya ce to daga wannan kalma sai kuma sallah za a yi mana. Za a tsaya gabanmu, za a sunkuya a miƙe. Ka san wannan karatun ba shine sallar ba. Ka ga ruku'in nan da sujadan nan, duk wanda ka faɗi kai wa sujada in ba Allah ne ce kai masa ba ka zama kafiri. Ko baka ce komai ba ka faɗi gabansa kai sujada kai shiru da niyyar shi kaiwa, magana ta ƙare. Ba ita ce sallah ba. Ai karatun ba shine sallah ba, wannan tsayuwar da ruku'in da sujada ai su ne sallah.
Ke la ƙara lafiya.
Eh, in ka faɗi gaban gunki kai wannan, ko ka faɗi sunan gunki ko baka faɗe shi ba, mai sunan mutum kafiri, mushriki, kuma Allah ba zai gafarta masa ba. In dai musulmi ya faɗi gaban wani abu ya faɗa, ka faɗi gaban annabi ko gaban mala'ika ko gaban wani gunki ko gaban wani Shehu ko gaban waye ka faɗi kai masa sujada, ka zama kafiri.
Ke la ƙara lafiya.
Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu shi ake wa sujada, amma sai ya ce ga kyautar Annabi Muhammad wanda duk izo min da shi zan karɓe shi, wanda ya zo ba wannan ba shi da aiki a gona.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Ke kawai.
Sai ka zo da annabi.
La saka da alkhairi.
Sai Allah ya ce to mun saka a wannan sunan, sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Zan gaya muku wata magana.
La ilaha illallah.
Wannan maganar da zan faɗa na faɗe ta. Kaga duk duniya ba wanda ya faɗa sai ni.
Gaskiya ne Shehu.
Kuma ni na gano haka, kamar yadda na gaya muku na san annabi.
Sallallahu alaihi
Eh, daidai gwargwado. Shi annabin ya san ni Ubale. Na san shi.
La ƙara lafiya.
In jaddada muku wannan maganar. Allah da ya tashi isa annaba a nan gun, sai aka ɗora annaba akan yafi sallah. Ka san dalili? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ce shi kaɗai za a bautawa, amma na jona kaina da wannan annabin. Ibada sai da shi zan karɓa, in ba wannan annabin sallan ma ba zan karɓe ta ba, azumin ba zan karɓe shi ba, hajin ba zan karɓe ta ba, zakkan ma ban karɓa ba, la ilaha illallah ma ban yadda da ita ban ka faɗa.
Za karɓuwa. Za karɓuwa. Za ta karɓuwa. La ilaha illallah.
Ba akwai Abdullahi ba ibn Ubayyi ibn Saluli ra'asul munafiqina, bai faɗi la ilaha illallah ba ne, bai sallar ba, bai azumi ba, ya je yaƙi, amma dan wuta ne. Wa idza ja'aka al munafiquna, karanta ta.
Na shahadu annaka rasulullah.
An gane ai, ba haka aka ce ba ne?
Gaskiya ne Shehu. La ƙara lafiya.
Allah ya ce idan munafukai suka zo masu ɗan salula suka ce mun shaida kai ma'aikin Allah ne, mai Allah ya ce?
Wallahu a'lam.
Wallahu ya alamu.
Innal munafiqina.
Allah ya san shi Kai annabinsa ne. Amma wa'ancan munafukai la kazibuna, Allah ya ce ƙarya suke yi.
Allah ƙara lafiya.
Sun faɗe ni ba su faɗe ka ba, ai sun yi shirme.
La ilaha illallah.
Duk zuciyar da bata karɓi Annabi Muhammadu ba, na rantse da zatin Allah, wannan mutum ɗan wuta ne shi.
Ɗan wuta ne.
Kowaye shi.
Allah ƙara lafiya.
Annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji.
Gaskiya ne Shehu.
Amma komai ana son hujja.
Na'am Shehu.
Haka ne ko?
Na'am Shehu.
In ɗan ba da hujja.
Na'am Shehu.
To hujja ta a nan shine da za ka zo a ce ga sallah, ga Annabi Muhammadu, sai na gaya wannan sallan magana, wannan tsayuwar da kai da wani ruku'i da kai da ɗagowa, sai na gaya musu magana, na zage su ma.
Na'am Shehu.
Ba a ce a kashe ni ko a dake ni ba, amma aka ce wanda ya kalli Annabi Muhammadu ko bai ga Annabi Muhammadu ba a yanzu, ikama wannan sunan mimun ha'un mimun dalin izaga, ku kashe shi.
Gaskiya ne.
Kowane ne shi, ku kashe shi.
Allah ƙara lafiya.
Ko ya imani ko bai imani ba, a kashe shi aka ce.
Allahu Akbar.
Ka san a baki na ka ji wannan?
Gaskiya ne Shehu. Nan muka ji.
A nan Annabi ya fi sallah ko bai fita ba?
Ya bi ta. Gaskiya.
Ya bi ta ko bai bi ta ba?
Ya bi ta Shehu. Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Ya bi ta.
Ba a wasa da Annabi.
Ba a wasa.
Yo sallah yanzu ba sai kai to wasa da musulmi nawa ne ba sa sallar gasu nan?
Gaskiya ne Shehu.
Musulmi nawa ne za su tattaka sallar a yi ta ma ba daidai ba?
Gaskiya ne.
Amma Allah sai ya ce to ya zan yi da ku, ku to na karɓa.
Ƙara lafiya.
Amma in ka taɓa wancan annabin, duk alaƙarka da Allah ta datse, Allah ba zai karɓe ka ba.
Billahi.
Ka ji na gaya ma wannan magana, sai me?
Gaskiya ne.
Sai azumi ko?
Azumi.
Ba in kame bakina ba ne daga safe zuwa dare?
Na'am.
In kame hannuna, in kame farjina, in kame kafata, ba shi ba ne?
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
To dan na ce na zagi azumi, me za ka yi mun?
Allah ƙara lafiya. Babu komai Shehu.
Ka ci abincin ban na saka ne?
Lafiya.
Eh.
Allah ƙara lafiya Shehu.
Amma idan ka zagi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, aka ce a kashe ka.
Sallallahu alaihi wasallam. A take nan.
Ko kai imani ko ba kai imani ba, ƙarya kake, kashe ka za a yi.
Ƙara lafiya.
Shine hukuncinka, ba wata afuwa, kisa shine matsayinka.
La ilaha illallah.
Ya fa azumi ko ya fa azumi ba?
Allahu Akbar. Ya bi shi.
Sai haji ko?
Na'am Shehu. Ya ci.
Haji ko?
Na'am Shehu.
Sai na je Ka'aba na kalle ta, na ce ke Ka'aba, sai na zage ta. Ai ba Allah na zaga ba.
Gaskiya ne.
Ɗakin na zaga, ko Allah yana ciki?
Ina Shehu.
Ɓoya ya ciki?
Allah ƙara.
Wasu ma sun ce yana al'arshi.
Wane mutum?
Ba haka aka ce, kaga baya cikin ɗakin, amma ya kiransa Baitullahi.
Na'am.
Ɗakin Allah aka ce, to ba Allah na zaga ba, taɓan na kallon na zaga, me za a yi mun?
Na'am Shehu. Babu.
Ko za a yi mun wani abu?
Babu Shehu.
Amma ga Annabi Muhammadu, ga Ka'aba, na ce ka ɗau ɗaya, wanne za ka ɗauka?
Nabi Muhammadu.
Manzo Allah za ka ɗauka. Ko ka san karatu ko baka san alifin ba a rayuwarka, in aka gaya ma Annabi shi za ka ɗauka.
Gaskiya ne. Guje.
Ba za ka ce a ni na fi son Ka'aba fiye da Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ɓaci, ma'azallah.
Wallahi kuwa.
To shi manzan Allah ya fi Ka'abas.
Gaskiya ne Shehu.
An gane ai.
Na'am Shehu.
Hajar al-Aswadi.
Na'am Shehu.
Sai na Umar ikalle shi, isin bance, ice kai ba nan na ga Annabi ya sumbance ka ba, abin da zan kai, baka cutarwa, baka amfanarwa. Ai Hajar Aswad ba dutsen Allah ba ne?
Na'am Shehu.
Amma abin da Umar ya faɗa kenan. Sai na Ali ce Umar kayi gaskiya, amma yana cutarwa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya je ya shafe shi a ran alkiyama zai ba da shaida ya taɓa shi.
Na'am Shehu.
An gane ai. Amma me ice? Ba dan na ga Annabi ya sumbance ka ba.
La ilaha illallah.
An gama magana. Da ni ma ban taɓa ka ba, na san kai dutse ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na waye dutsen? Na Allahu ne. Amma ai ba Allah ne akan dutsen ba. Shi sa Umar ya faɗi wannan magana. To saboda haka Annabi ya fi Ka'abar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma a haɗa su.
Ya bi ta.
To abin da za ta ruguje a kuma gina ta? Annabi ka taɓa ji an ce ya ruguje? Ko ka taɓa ji a wani karatu? Annabi ai kullun hauhawa iki, kullun ɗaukaka iki. Da an ce abu kaza ba za a yi annabi ba, sai a tai a taru, sai a tai ai tai ai tai. Eh, a hasiduhu mud inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya fi dini sayyidu. Kai mai annabi bakin ciki ko mai mahasada, ka mutu. Wallahi in ka rayu bakin ciki sai ya kashe ka. Kullum manzo Allah off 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 off.
Allahu Akbar.
Kullun sama manzan Allah yake, baya down. Kullun sama manzan Allah yake.
Kan yaya.
Wallahi allazi la ilaha illa, takalmin Annabi ka riƙe sai Allah ya ma baiwa.
Gaskiya ne Shehu.
Takalmin sa ba?
Gaskiya ne Shehu.
Takalmin da ya je al'arshi ɗin nan. La ilaha illallah. To daidai kuke da shi?
Ina.
Ango kuma wani bai san ka ba, bai ma yarda da kai ba ma. Ka san an taba ka gashin Annabi Kano?
Na'am Shehu.
A jirgi aka zo aka tare shi. Manya-manyan malamai masana yan bin sunnar Annabi Muhammadu. Billahi lazi daga can aka taho da shi, yana sauka a filin saman malamin Kano aka zo aka tare wannan gashin na kan Annabi.
Gashin Annabi Muhammadu.
Da mu a taras.
Amma ba mu kai haka ba.
La ilaha illallah.
Aka tare shi da mu gashin kan manzan Allah. Duk duniya yanzu ka ga yan wanda zai askin tar gashin sa washi ko akwai? To me zai mun gashin? Gashin manzan Allah fa ba abin da bai ba ko ba abin da ba zai ba. To wannan tasa in ka haɗa manzan Allah da Ka'aba ba sa'anta ba ne. Ba sai zakka ba? In ka taran kuɗi ka ce wannan zakka ce, in na zagi wannan kuɗin me za a yi mun?
Ba abin da za a yi shi.
In ce dai kuɗi kun ci gidanku.
Allah ƙara lafiya.
Me za a yi mun na zagi kuɗi? To wani ma haka ma zagin kuɗin yake yi. To amma Annabi Muhammad sai aka ce in ka zage shi a kashe ka.
Kawai.
La ilaha illallah. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi, ka ƙara mana ilimin ludanni akan manzon Allah. Mu san wani abu da ba wannan ma isanar da mu sai shi annabin. Ka gaya mana yadda yake, mu ji daɗin faɗa, mu gaya al'umma inda manzon Allah yake. To da Allah yanzu ka haɗa annabi da wannan shika-shikan, shi ba la ilaha illallah aka sa sunansa.
Gaskiya ne.
To ajiye mun wannan kenan. Tana da hususiyar annabi, baka taɓa ji wani a duniya ya gaya ma nan gumma sai ni.
Gaskiya ne shi.
Eh, an cewa ya faɗa ka ce Ubala ya Adakawa.
Ƙara lafiya.
Eh, a Kano yake. Eh, shi ya faɗi wannan maganar.
Kan yaya.
An gane? To sannan wannan kenan. Ita kanta sallar da ake takama da ita, ka zo ka tsara cewa ai aiki, to dama ba ma aiki tun muna cikin iyayen, muna tsatso, muna tsatso, muna mahaifa ake muke sallah. Ai ba sallah ce ba, duk wanda ba sallah ai ya kauce hanya. Annabi ba ita shi ya fara yin ta a duniya a gani a kwafa. A zamanin sa shi ya fara yi, ba ai kira ce ta sauka a kogon Hira ba. Jibril daga nan ba a nan suke sallah tare ba. To tun sallah bata zo a Qur'ani ba shi yake sallar.
Gaskiya ne shi.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To kuma ka ga ya annabi sallah, sallah ba shine sallar ba. Ka san ma sallar a jikinsa aka yi kofin din sallah. Da Allah ya tashi sai aka ɗauko gwalagwalan sallar sai aka danka manzan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka ƙara mana manzan Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Masoya annabi na Kano birni da ƙauye, masoya annabi na Najeriya birni da ƙauye, masoya annabi na Afirka birni da ƙauye, masoya annabi Muhammadu na Asiya birni da ƙauye, na Europe birni da ƙauye, na Arabiyu, na duniya.
Na'am. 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 Ga mun nan. Gaskiya.
Ku buɗe kunnenku.
Saka da alkhairi.
Kuna san annabi in kuma cusa muku Annabi Muhammadu.
Saka da alkhairi.
Wallahi azim tafiyar da annabi za a yi ta.
Gaskiya ne. Sai da
Da komin sallah. Na taɓa faɗan wannan maganas. Na ce duk ƙur'ani tun daga alif lamim zuwa minal jinnatu wan nas ba shi ne ƙur'ani ba? Bayan da Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya. Ko ta sallar khawf da annabi Allah ya siffata a ƙur'ani. Ayyan da nake nufin raka'a ɗayar ka tsaya. In ka tsaya kai iƙama, kai kabbara, kai ruku'i, ka ɗago, kai sujada, ka ɗago, ka zo tayya, kai sallama, duk ƙur'ani ba wannan suras. Ba wannan izin, ba wannan sumunin, ba wannan ayar. Sallah tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu. A baki na zaka ji wannan.
Gaskiya ne shi.
Ka san dalili? Sallah sai dai a jajjona ta, kuma na sha jona muku, ba sai na maimaita jonin ba.
Gaskiya ne shi. Ƙara lafiya.
Ba sai na maimaita jonin ba. Amma saboda ana faɗar hususiya ta annabi ne alayhi salatu wassalam.
Na'am.
In an ce ma me dalilin tsayuwa a sallah, me zaka ce? Allah sai ce hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin.
Wasalatul wusta. Saka da alkhairi.
Ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. Ana ka samu dalilin tsayuwa a sallah. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ka samu dalilin tsayuwa a sallah, sai me? Sai kuma kallon alƙibla. Allah sai ya ce fa walli wajhaka shaɗara al masjidil haram, ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta fuskar ka tsagin masallacin Ka'aba, kalli setin gabas. An gane? To idan an ce ka yi wannan, da Allah da hafizu da fawalli a guɗe suke? Kaga na je can na ɗauko, kaji jonin da nake ce ma zan jona. Amma ƙur'anin ba wata sura, ba wani jiz'i, ba wani sumuni da ikawo ta a tsare, babu. Tana ina? Jikin Annabi Muhammadu. Ko kaƙi ko kaso, annabi sallah tana jikinsa. Shi ya fito ya haka, sabai suka yi haka, suka ga yadda aka kwafi sallah.
Duniya take har yanzu, har wani ma zai zo ya mana iya.
La saka da alkhairi.
Sallah tana jikin annabi, kuma dole haka za ka yi.
Dole.
To kaji, to sai kuma mai sai niyya. Qur'ani sai ya ce wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahuddina hunafa'a wa yuqimu salata zuwa ƙarshe. Annabi sai ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin a sakan yi kiɗima duniya. Ka san annabi yana magana take warware masa Allah in duniya ta rikice. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mai Allah ce farudduhu ila Allah, sai ce war rasul, la ilaha illallah. Kaji ba? Allah da ya ce ku komo guna Qur'ani, sai ya ce ku tafi gun annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah shi bai tsaya iyakansa ba, sai ishara ice ku tafi gun annabi Muhammad. In kun rasa a Qur'ani, na ajiye jikin annabi, yana jikinsa. Shi za ga dokokin sallah suna jikin annabi, a jikinsa aka samu. Ba na cewa kitabu wa sunna ba? To me kitabu ne ba Qur'ani ba? A bakin annabi aka ji tun daga alifin zuwa sinu. Me sunna shine sunnar.
Muhammadu.
Dan Allah ka ji karatun nan fa. Dan Allah ka ji karatun nan. A ce Qur'anin tun daga alifin akan harshen sa isauka, baka isa ka ce ka ji agun wani mutum ba a duniya. Ko mala'ika Jibril kai zo gayawa. Annabi gayawa. Annabi isar da duniya a bakinsa za a ji. Kuma duk wata aya sai annabi ya sa mata hannu take aiki. In bai sa mata hannu ba kai saka aiki da ita ba. To ka ji ba yanda manzon Allah yake. To wannan annabi me ba zai maka ba? Me ba zai baka ba? Kaga annabi ne mai taimako, annabi ne mai ceto, annabi ne mai daraja, annabi ne mai arziki, annabi ne mai martaba, annabi ne mai isa, annabi ne mai alfahari, annabi ne mai tafiya a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
In bar da shi ba wanda Allah iya yarda da shi kamar sa.
Babu.
Allah fa sai ya ce da annabi Muhammadu, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, la ilaha illallah. Ya annabi Muhammad, ya haƙuri inji Allah, zan baka, in baka, in baka, in baka, in baka, sai ka ce na yarda, na yarda Allah, a bar shi haka, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Ka ji ba? To dan Allah wannan annabi Allah ya gaya ma wannan Qur'ani, ka shafa ayas ko masu ya ce ayar. To ya za a yi ko masoyin annabi cuta ko zai yi? Allah ya gaya ma wannan kalma, Allah gafarta malam, ba an gama ba? To mu haka muke son tafiyar masoya annabi Muhammadu, ba rawa a cikinta, ba gargada. Duk inda ka lo ka fada sai mun sagulo ka wallahi, sai mun fito da kai mun ce ba haka karatun yake ba. Qur'ani ba mu ce mun san shi ba, ba wannan isan Qur'ani zallan sani sai annabi Muhammadu. Sai dai Alisa ya ce fassara fili so 60 ake fassara kowace aya, ta ɓoye 60,000. To in ka san waccan ajiye taka, ni ma zo ga tawa ka ji tawa, ɗauta wancan malamin ka ji tasa. Ba shi ne saɓanin al'umma annabi ba rahama ba ne? Haɗuwarsu kuma akan abu ba hujja ba ne? To in na yi nan kai kayi can, ka zo ni in gaya ma annabi Muhammadu. In ba ka gama gane shi ba, zo ka durkusa a gaya ma manzan Allah inda yake, ba alfahari ba, a gaya ma ga inda manzan Allah yake, wanda da shi Allah yake yi, wanda Allah yake yi da shi, in baka yi da shi ba, Allah gafarta mala. Ai an yi asara a duniya, an yi asara a lahira, rayuwar duniya ba daɗi. Kaga yanzu wallahi sai in zauna ban da kwandala, amma annabi Muhammadu ya cika zuciyata, sai in ga duk kuɗinka a duniya wallahi na fi ka ina da annabi Muhammadu. In ba ka da shi iri na, ayya kallon ka kawai nake, sai in rinka yin wani nishaɗi. A to annabi Muhammadu dutse zai ɗauka ya taɓa dutsen, dutsen ya koma gwal ko dinariya, amma sai waye gari ba ko dirhami ɗaya a jihunsa. Amma ka san dalili? Zuciyarsa Allah ce, Allah ne kawai a ciki. Allah ya tusa kansa a zuciyar annabi Muhammadu. Ba an gama ba? To wannan yake da Allah me dutse ba zai ɗauka ya koma gwal. Eh, kuma ya ce a narka a ciyar da bayan Allah, gida ba abinci kar a kai cikin gidan ba komai.
Dan Muhammadu.
To akwai abin da ya fi wannan daɗi? To in aka baka a talaka aka baka annabi, wallahi biloniya ne kai.
Gaskiya ne shi. Tsada.
Shi sa mu annabi ne da mu, shi sa muke jin daɗin rayuwarsa. Wallahi shi sa ga bana shiga kowane uzuri na wani ra'ayin wani abu, ba ruwana da kowa. Annabi annabi.
To ani ko ka taba ji ma na faɗi sunan wani?
Ina.
Ina ruwa? To me zai mun?
Gaskiya ne.
Ba abun da zai bani. Ni annabi na gane.
Gaskiya ne shi.
Kai ba shi ka gane ba?
Gaske, muna godiya.
Shi aka gane ko ba haka ba? Annabi aka gane. To tun da ka gane annabi, kowa ma ya tafiyarsa.
Gaskiya ne, kowa ma.
To wannan kenan. Kaga a nan na gaya maka gashi niyya kenan. Do Allah daidai suke da fawalli da wa ma umiru daidai suke? Shi ne dalilin niyya a cikin sallah. To sai kuma me? Sai kuma na gaya maka ainihin me tsayuwa, na gaya maka me, na gaya ma kallon alƙibla, na gaya maka me, na gaya ma niyya, sai kuma me? Sai kabbara harama, wa kabbirhu Takabira, haka Qur'ani ya ce.
Takbira. Gaskiya ne shi.
Gu ɗaya suke da wannan? To jona jona ne fa ake jona sallar.
Gaskiya ne shi.
Ba jona ta ake ba? Shi sa ka ji na ce ba ta Qur'ani, tana jikin Annabi Muhammadu. In ko jona jona ne, duk abin da ya kawo sunansa sai na jona ma shi a Qur'ani. In ce ɗauko min aya kaza, a je min ita a nan. In tafi can ɗauko a je min jona mai ta baya kaza, wallahi sai na tayi sunan abin. An gane? Kamar yadda na faɗa, ba ne son Qur'ani sai manzo Allah. Amma dai mun yi fassara tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, mun san fassara sa, ba abin da za a gaya mana.
Gaskiya ne.
In wani loko ka shiga, za mu fito da lokon.
Na ƙara lafiya.
Mu ce waccan fassara kai, to mu kuma ga wacce zami.
La maimaita Madina.
Littattafan ka je kasuwanni ka siyo mujalladai duma-duma na tafsiri. Wani littafin ma na tafsirin sai ga malam ma kawai bai san abin da yake ba, sai ya sa kaulani sama da 100. To wanda za ka ɗauka? Ya tafi can ya rakito. A'a, ka yi daidai wanda za a fahimta. Ni in na zo kan annabi na san annabi, to duk wata ruwaya ma ba ruwana da ita. Ruwaya manzo Allah ba ce ruwaya ba? Akwai ruwaya da ta fata annabi ko akwai ta? To ruwaya manzo Allah ce ruwaya.
Ta ce ruwaya.
Ba sama da ita. Shi yasa ga mu akan sa muka tsaya.
Gaskiya ne shi.
Eh, na tsaya kan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ai kansa kuka tsaya ko?
Shi aka
Kan annabi kuka tsaya. To shi ne ai mu duk wanda kaga muna alaka da shi, wallahi alaka mu ta manzon Allah ce. Duk wanda ne alaka da shi a duniya da muke mu'amala ta annabi ce.
Kuma shaida.
In ba annabi ba ruwana da kai. To me zaka ban? Me zaka yi mun? Ba abin da zaka yi mun. Kaga na huta.
Gaskiya ne shi.
To ka ji a nan gashi wannan ayat ta zo, kaga daban take. To sai kuma me? Ba sai karatu ba?
Na'am.
Faqara umma ta yassara Min alquran.
Min alquran.
Wannan duk da na faɗa ba su ne fa sallar ba.
Gaskiya ne.
Sallar tana gaba. Wannan wasu 'yan dokoki ne Allah yake faɗa. Sallar ita ce tsayuwa, ruku'i, sujada. Wannan ita ake kira sallah. Wancan karatu daban. To yanzu ka musulunta ka ce ban iya karatu ba, sai a ce to isin kuyo ka ce subhanallahi, ruku'i subhanallahi, Allah ya karɓa. Dama abin da ake kaka kowa wannan ruku'un sai Allah. Isujada ka ce subhanallahi, shi da kaiwa ya karɓa. Da za ka faɗi gaban wani kai wannan kun bata da Allah. Wannan sujadar da kake gani sakan ɗaya in kai wani bawan Allah ba Allah ba, ka zama kafiri.
Gaskiya ne shi.
Mu akan wanda muke mun yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, amma fa ba kamar sa. Zaka juma a sama da ƙasa ba kamar Annabi Muhammadu.
Babu, muna godiya shi.
A yanzu ban faɗa annabi ba.
Gaskiya ne shi.
Ai akan hanya nake ne.
La ilaha illallah.
Eh, tafiya nake to.
Allah ina ne.
To kaga idan ka duba a nan za ka ga cewar Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallama da Allah ya ce faqara umma tayassara min alquran, ku karanci abin da ya sauka daga cikin alqur'ani, sai annabi ce to ku tsaya, ni na san sallah, na san abin da take kunshe da shi. Ba komai za ka karanta Qur'ani, Fatiha za ka fara yi. Fatiha sab'un min al-masani wal qur'anil azim. Ku karanta aya 7 ta Fatiha, sannan karanta aya 7 ta Fatiha tsaye. In ka ce qul huwallahu ahad ya isa kai sallah. In kuma ka yi ta duka akwai ƙarin lada. Amma aya ɗaya tak in ka ɗora kan Fatiha, sallar ka ta yi.
Gaskiya ne shi.
Ba wani malami da ya ce ah, sallar ka ba ta yi ba, aya ɗaya ka ɗora. Aya ɗaya ba ta isa sallah ba ko ba ta isa ba?
Gaskiya ne shi.
Harafi ɗaya ka karanta shi an baka lada 10, harafi biyu an baka lada 20. Annabi ce ba zan ce alif lam mim harafun ba, amma walakin alifun harafun, lamun harafun, mimun harafun. In ka ce alif lam mim ladan ka 30. Yaya wannan fa in ka faɗe shi ba a cikin sallah ba, na sallah daban iki. Yaya aka ba ƙaramin lada ba ne. To sai annabi ce karanta wannan, in ka gama me za ka yi? Sai ruku'i za ka ɗora wa sallarka. Ƙur'ani sai ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktimul haqqa wa antum ta'lamun.
Wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Kaji, ku faɗi tare da masu faɗuwa. Duk Qur'ani ba inda Allah ce ka dago kai ruku'i. Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ya ce ba an gaya muku yanda Allah yake so. In kun yi ruku'in, Allah bai ce ku dago ba, ni Annabi Muhammad na ce ku dago. Ruku'in farilla, dago farilla. Allah isa farilla, Annabi isa farilla, tare da Annabi bawan Allah ne. Amma sai ya nuna ma inda farilla take zaka gane farilla ce. In bai gaya ma ba zaka gane ba, abin da zaka iya ganewa. To a ce Annabi ba za a tafiya da shi ba? Annabi mai albarka, mai daraja, mai yin kyauta. Eh, ai Annabi ni dama taimakon Annabi nake nema. Wallahi ka kowa ya taimake ni. Ni Annabi Muhammad ya ishe ni a duniya, ya ishe ni a lahira. Ba na neman taimakon kowa sai taimakon Annabi Muhammad. Ba na neman arzikin kowa sai arzikin wajen Annabi Muhammad. Ba neman daraja gun kowa sai daraja a gun Annabi Muhammad. Ba na neman haske gun kowa sai haske a gun Annabi Muhammad. Ba na gun komai a gun komai da komai sai gun Annabi Muhammad. To ba shine komai ba? Wani mutum me zai iya ma? Wa kaje ana ambatansa a duk sakan a duniya in ba manzo Allah ba? Ko a kai shi? Annabi Ibrahim ba annabi ba ne? Kaje ana faɗar san ba.